Zaman tare fahimta ne a sa haƙuri a cikinsa. Zaman tare dalili ne kowa da irin ra'ayinsa. Zaman tare kamar haka ne kowa ya wadatu da nasa. Zaman tare alkhairi ne kowa zai isa mu rabansa. Zaman tare, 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 zaman tare.
Yanzu Alhaji fita za ka yi ba za ka faɗa min abin da yake damun ka ba?
A'a, kar ki damu, wannan ba sai kin ji komai ba, babu wani abu da yake faruwa.
Ta yaya za a yi in kwantar da hankalina Alhaji bayan naka hankalin ba a kwance yake ba?
To gaskiya ki kwantar da hankalinki dan alhajinki lafiya ƙalau yake kuma hankalina a kwance yake. Kin ga bari in fita yanzu in kai wa Alhaji Muktar ziyara. Kin san zumunci fa yana da daɗi ko a musulunci. Hmm?
Haka ne.
Yawwa.
To shi kenan, amma yanzu abincin naka da ya rage a ba almajirai?
A'a, wani almajiri a bar mun kayana in na dawo in ci. Yadda miyan nan taki ta yi daɗi? Ai ko Umar ne yake buƙata ki hana shi.
Yau kuma kai da Umar ɗin naka?
Sosai kuwa, sai dai in ke ce kike buƙata to zan yadda ki ɗan ci loma uku sai ki bar min kayana in na zo sai in ƙarasa. Sai na dawo.
A da lafiya. Allah ya tsare.
Wannan abin kunya ne ba ƙarami ba. Umar da Safwan, kowa ya san ku a makarantar nan wajen abokantaka. Domin tun SS1 kuke tare. Kuma ko kwatance za a bayar a makarantar nan, Ku biyun nan da ku ake. A kan me kuke so ku lalata abotarku?
Malam, laifin Umar ne fa da kuma yayarsa Amira, don ita take zuzzuga shi.
Ni na zuga shi ma? Ni ba abin da na ce wa Umar, kawai dai na ce ya mai da hankali ne akan karatunsa.
To ni bana karatun ne ko yaya?
Ka fi kowa sani, saboda kowane tam baka taɓa samun maki fiye da 30 a jarrabawarka.
Ya isa haka, ya isa haka. Gaba ɗayan ku, ku min shiru, ba na son ƙara jin magana wani a cikin ku, gaba ɗayan ku. Ya isa.
A gaskiya Allah Bello, ya kamata gaskiya ka fito ka gaya wa matarka gaskiyar abin da yake faruwa. Ko mun daren daɗewa Alhaji, maganan nan za ta fito. Tunda ba hakkinka ba ne.
How? Ta yaya za a yi ta ji wannan magana? Duk duniya in ban da kai babu wanda ya san damuwan nan da nake ciki. In ko har ka ji matata ta san wani abu akan wannan, to daga wajenka ne, don ni babu wanda na faɗawa duk duniya.
Ina so ku fahimci wani abu ɗaya. Ko kuna so ko ba ka so, in aka ce an haɗu an zama tare, ana zaman tare, dole sai an haɗa da haƙuri. Wannan dalilin ne yasa na ba ku assignment na ku je ku karanci halayyar mahaifanku, ma'ana mahaifinku da mahaifiyarku yaya suke zamantakewar rayuwarsu a gida da ma ragowar 'yan uwanku. Sati guda na baku akan wannan assignment ɗin. Na san mafi yawancinku za ku ga kamar mahaifanku suna zaman lafiya ne a tsakaninsu. Amma ku sani ba haka ba ne, tsabar haƙuri suke yi da junansu, shi isa kuke ganin kamar zaman lafiya ne. Ana samun akasi na rashin fahimtar juna, amma suna haƙuri da junansu.
Wannan gaskiya ne malam, domin na gani akan iyayena ban taɓa sanin suna samun matsala ba sai da ka bani assignment tukunna na kalla.
Gaskiya ne malam, mu ma nan da ka bamu assignment na ga fushin abbanmu kuma umman bata nuna komai a kai ba.
To ku sani, ka ga wani abin da ka faɗa? To haka ake son zaman tare. Idan ɗaya ya yi fushi, ɗaya kuma sai ya zama ruwan sanyi sai ya saki. To sai a hau sai a dawo sai a sasanta sai a fahimci juna sai kuma a ci gaba da mu'amala.
Ta yaya zan fuskanci matata in faɗa mata cewa na ci bashin banki har naira miliyan 50 alhali ko kwabo bata ci a wannan kuɗin ba? Me kake ganin zai faru?
Duk hukuncin da za ta ɗauka zai zo maka da sauƙi in har ka sanar da ita.
Gaskiya Alhaji Muktar, ba zan iya zuwa in gaya mata wannan magana. Kai shaida ne, ka san irin rayuwar da muke a cikin gidan nan. Wani lokacin ni da ita sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe ake samun abubuwan da ya dace a gidan nan. Kuma matan nan ta yi ta yi in karɓi bashin bankin nan, na ce mata ni ba zan karɓa ba. To yanzu kuma ta yaya yaushe zan samu ƙarfin gwiwan da zan je in ce mata a'a na karɓi miliyan 50 kuma har an zo sun bi wata hanya ni ban mora ba? Kana ganin na gaya mata zan yi daraja? Ba zan yi ba. Wato kana ji ko? Ka yi haƙuri ka je, sai mun haɗu kawai.
Alhaji, ai haka?
Eh, ai haka, kar ka damu. Sai mun haɗu kawai, sai mun haɗu.
Abu ne mara daɗi a ce ana ta yawan samun saɓani a zaman tare. Duk da yake dai a zamantakewan saɓanin ya zama dole ne a samar da shi, dole ne ya faru a tsakaninku. To amma abu mafi alheri a samu sulhu da fahimtar juna shi ne mafi daidai.
Haka ne malam, amma abin da ake so shine abokai biyu su gyara saɓanin da suka yi domin gudun sake faruwar irinsa a nan gaba.
Kar ki damu yayarmu, ni na san matsalata kuma dama ni ne silar wannan rigima. Insha Allah zan gyara. Za ku sha mamaki. Don wannan term ɗin ita kanta Amiran sai mun goga da ita a result ta fito.
To kun ga wannan abun shi ne abin da nake buƙata. Kuma na ji daɗi. Kuma gaya wa Faruk da Oscar su fa yanzu korarru ne a cikin wannan makarantar, an kore su. Ina amfanin haka? An kore su. Ku gaya musu.
Sanda zuwa. Yanzu kike tafe? Ya gari?
Assalamu alaikum. Hajiya, tashi mu je, ina so in yi magana da ke. Maza maza zo zo zo. Kin zauna kuma, taso mu je mu.
To.
Alhaji, lafiya?
Mu je ciki, ina so mu yi magana. Zo mu je.
Bari in tafi, daman na zo unguwar ne na ce bari in zo in gaishe ki.
I zaman ki Hajiya Fauziya. Ai yanzu dai zai fita.
A'a, ki barta ta tafi mana. Ta ce tana da uzuri. Ki zo mu je mu yi magana, barta ta tafi.
Bari dai in tafi, sai an jima.
Sai an jima, zo mu je.
To lafiya kai?
Lafiya. Ina so mu yi magana, zo mu je.
To, tunda ka riga ka kore ta kuma menene kake so mu shiga ciki? Mu zauna mu yi magana da za mu yi a nan mana.
Har bangon nan ma fa yana.
Bangon gidan nan?
I ƙwarai. Taho, taho, taho.
Safwan, abin da nake so ka gane a nan shine Amira tana son ka kamar yadda ni ma take son ka. Abin nufi a nan shine duk abin da kaga Amira tana yi ma, ba tana yi ma ba ne don komai sai don ka gyara halayenka. Ni na tabbata yadda ‘yar uwata take ƙaunata, ba za ta ƙyamaci wanda muke tare da shi ba sai dai idan halin shi ne babu kyau.
Tabbas.
Haka ne abokina. To yanzu tun daga ka ga Anti Amira kuma ga Sweetheart Humaira. Kaga wannan sai ku gaya min halayen na marasa kyau sai in gyara.
Ikon Allah har na zama anti?
Ai kin san an ce matar soja soja ce. Sannan haka kuma yayar aboki yayarka ce. Kin ga in dai har da amana ke yayata ce.
Masha Allah tunda Allah ya sa ka gane hakan.
To yanzu kin ga shikenan daga yau ke ma kin zama ƙanwata. Tunda ke sweetheart ɗin ƙanina ce. Koya.
Anti kuma?
Eh mana yes haka zaki kira ni saboda saurayin ki ma haka yake kira.
Yawa, ni ka Anti Amira wai yaushe budurwar Umar za ta dawo ne? Na ga shiru bata sake zuwa school ba.
Budurwar Umar kuma? Wace budurwar tasa kenan?
Tambaya ma kike wace ce? Yasmin mana?
A'a, budurwar Umar kuma?
Insha Allah. Kin gani ƴar halak ta mata ta kira shi.
Ki haƙuri Hajiya. Ni kaina ban san wannan abin ya faru ba. Ki daina kuka, ki shiru da Allah. Ki haƙuri, ki mai da komai ba komai ba ne da Allah, kin ji? Ki haƙuri.
Haba Alhaji, wannan duk ba hujja ba ce ba. Tunda dai ai kai ba ƙaramin yaro ba ne ba.
Zaman tare, zaman tare, zaman tare, zaman tare.
Normal za a gyara don Allah yadda.
Salim, ka san me za a yi?
A'a.
Kamata ya yi kai za ka gaya wa Faruk abin da ya faru yau. Saboda yanzu ka fi ni kusa da shi yanzu.
Ka ga wai tsaya da Allah. Kai ya kamata ka gaya mai. Asali Faruk abokin waye? Abokinka ne. Ta sanadiyar ka fa na san shi. Ka ko ai kai ya kamata ka je ka gaya mai ba ni ba ko?
Ai shi Faruk ne ban san wani irin mutum ba ne. Yana da zafin kai. Ta farko mai kai shi guduwa. Gashi ne yanzu ya jawo kansa.
Wannan Ibrahim banda abinka ai shi ya shafa. Ni fa yanzu ka ga nan babban farin cikin da nake. Na riga na gane gaskiya. Dan yanzu haka ma ni kaina magana da nake ma ni ma na fita daga sabgar shi. Ai shi sa yanzu in ka kula na yanke kaina ni ma na tsaya na yi karatun ta natsu ni ga ya dace fa ni ma fa dole na tsaya na mai da hankali. Wannan jarabawar da za mu yi ta yanzu da zan ɗauki na ɗaya. Wallahi kai.
Gaskiya kana ruwa. Ya za ka yi da Umar ko kuma Amira ko kuma Yara kai bashi ma ya za ka da ni? Ka san murya ba shi yake ne da kake gani na nan fa.
To mu zuba a gani ba za a yi ba?
Okay, haka ce.
To za mu gani.
Ai ba a cika baki.
Ka gaya faru, za ka manta.
Kai za ka gaya mai. Ba ruwana.
Zaman tare alkhairi ne, kowa zai isa mu rabansa.
Ki daure ki karɓi uzuri na, Hajiya. Kada faruwar wannan al'amari ya sa ki ɗauka ganganci ne ko kuma wani kuskure. Wannan ƙaddara ce.
Haba Alhaji, ya ma za a yi, ina kake da bakin da zaka buɗe ka faɗa min cewa wannan ƙaddara ce? Ka manta, kana faɗa min da bakinka cewa duk sanda ka aikata abu ko kuma na ga abin da kake yi, ka sa shi da yaƙinin a zuciyarka dama za ka iya aikata shi.
Hajiya, ban da wannan. Wannan ki sa a ranki cewa ƙaddara ce kawai. Ki haƙuri.
Wallahi duk wannan nuku-nukun da kake yi a cikin kwanan nan, a cikin kwanakin nan nuku-nukun da na ga kana yi, akwai wani abu, wata matsala da ta sa kake ɓoɓɓoye min.
A'a, a'a, ba haka ba ne Hajiya, ba haka ba ne. Ki dai yi haƙuri, ki haƙuri, kin ji? Hash. Hash.
Hello? Haba Oscar, haba Oscar. Yanzu kana tunanin duk wannan kwatancen da na ma za ka ce min baka gane ba? To wallahi kai daƙiƙi ne in dai haka ne. Na ji, yanzu kana daidai ina? Ok, jira na a wajen, ga nan zuwa.
Yaya kika dawo ke ɗaya? Ina ɗan uwan naki yake? Ko kun sake faɗa ne?
Abba, ba faɗa maka da ni da shi ba. Mun taso za mu tafi gida shine sai Yasmin ta yi mishi waya ta ce ya zo. Ni kuma sai na taho na bar shi a nan.
Yasmin da waya? Yasmin ne ta yi mishi waya?
Eh, ita ce ta kira shi.
To me yasa ake ƙyale Yasmin take riƙe waya? Kwata-kwata shekarun nata nawa ne?
Kai ma dai ka faɗa.
Ka wannan tsari dai bai yi daɗi ba. Barka da zuwa.
Dakata, riƙe gaisuwarka. Ashe kai kana da gatan da zaka iya siyo waya ka ba 'yata ta dinga waya da ɗanka? To for your own information, bata isa aure ba balantana soyayya.
Amma me yasa kai baka bincike ne?
Rufe min baki!
Wai kai wani irin mutum ne? Ya za a yi ka shigo da girmanka kuma ka dawo ɗan yaro? Mu reni ‘yan yara kuma mu rene ka? To ko giyar wake kake sha babu yadda za a yi in ɗauki kuɗi in siya wa Yasmin waya, kwata-kwata shekarun ta nawa?
A yanda nake ɗaukan ka ko bayan ba rera za ka iya riƙe min ita. To fito min da ita tafi.
Yanzu kafin ka shigo zancen da muke da yarinyar nan kenan. Take cewa ita Yasmin ɗin ita ta ɗauki waya ta kira Umar.
Wale shut up!
Ni na yi maka mutumin kama da mutumin da zai je ya bayar ka waya a wannan shekarun da take da shi? Wani irin abu ne wannan?
'Yata,